Yadda za ka mai da WhatsApp ɗinka ya koma kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun canza design WhatsApp ɗinmu. Idan kuka duba daga sama nan, za ku ga nan sunan mu nan ya fito. Idan ka jawo ƙasa, za ga sunan yana yau a sama. Sannan daga ƙasan nan in ka duba, za ga chat a gefen nan, ga group a tsakiya a ƙasa, ga status, ga calling. To kamar yadda kuke gani, za mu nuna muku yadda za ka mai da WhatsApp ɗinka, kai ma ka canza masa design, ka yi editing ɗin shi duk yadda kake so cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka sai ku biyo mu domin kallon yadda za ka yi wannan cikin sauƙi. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Bidiyon mu na yau, insha Allah za mu nuna muku yadda za ka canza themes kala a WhatsApp ɗinka. Saboda haka muna roƙon ku yan uwa, ga wanda bai mana subscribe na wannan channel ba, ya taimaka ya danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi. Saboda haka da farko za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, GB WhatsApp, saboda ni ina amfani da GB WhatsApp ne kamar yadda kuke gani. Sannan duk wanda ba shi da wannan WhatsApp ɗin, za mu ajiye masa link ɗin wannan WhatsApp ɗin a description na wannan bidiyon, sai je ya downloading. Kamar yadda kuke gani, da zarar ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, to abin da za ka yi shine, kamar yadda kuke gani ga nan, kamar yadda kuke gani ga shi nan yanzu na buɗe cikin WhatsApp ɗina kamar haka. Da farko akwai wasu seta-seta da za a fara nuna muku, sannan a ƙarshen wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku canja masa kala ya koma design mai kyau kamar yadda kuke gani. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp ɗina nan ya buɗe kamar haka. Ga nan chat ɗina, idan na danna nan ga group ɗin da nake da shi haka, sannan ga status, ga kuma calling a saman nan. To kamar yadda kuke gani, da farko in kana so ka canja tsarin rubutun ka na WhatsApp, za ka zo ka danna wannan alamar madannai guda uku ta nan wajen, za ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta kamar haka, za ka gashi nan ya nuno maka jerin zaɓuka. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa GB setting ɗin nan. To kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ya buɗe mana setting ɗinmu. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan universal ɗin kamar haka. Da zarar ya buɗe maka, za ka gashi nan na farko za ka taɓa color. Yanzu anan kamar yadda kuke gani, za ka iya canza kowane irin kala, universal color, change color everywhere including. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ka iya canza kalar rubutu, background, kowane kala kake so za ka iya canza shi a nan wajen. Sannan za ka zo nan style, a nan wajen za ka iya zaɓen kamar yadda kuke gani nan, idan kana so ka fito online za ka iya zaɓa. Idan kana so, kamar yadda kuke gani, gashi nan zaɓuka kala-kala. Sannan a ƙasa nan gashi nan font style, za ku gan shi gashi nan a nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To a nan idan kana so za ka iya canja duk wani tsarin rubutu da kake so. Kamar yadda kuke gani, ga nan style nan na rubutu, kowanne za ka iya canzawa. Za ga WhatsApp ɗin, rubutun WhatsApp ɗinka zai canza kamar yadda kake gani. Yanzu bari in canja nawa ku gani. Kamar yadda kuke gani, yanzu na taɓa. Sannan a nan ga launching icon. Sannan a nan za ka iya canza masa duk wani icon da kake so, fuskar na WhatsApp ɗin naka za ka iya canza duk kalan da kake so ka saka. Kamar yadda kuke gani, ga nan kaloli nan, za ka zaɓi wanda kake so. Sannan a ƙasa nan gashi nan notification icon. Shi kuma wannan notification icon ne, za ka iya zaɓa, gashi nan duk kala kala, duk wanda kake so. To bayan ka gama da nan, sai ka dawo da baya, za ka zo ga nan akwai hiding file media. To a nan wajen idan kana so duk wani hoto da za a turo ba ka so ya fito a gallery ɗinka, za ka danna hiding, da bidiyo da sticker, duk wanda kake so. Misali a ce idan ana turo hotuna da bidiyoyi da waya, to kuma amma ba ka so wannan hotunan da bidiyon su bayyana a cikin gallery ɗinka, to za ka zo nan kai hiding ɗinsu. Sannan za ka zo nan wajen backup ne. Misali a ce idan ka goge wani abu a WhatsApp ɗinka kuma kana so ka dawo da shi, za ka zo ka yi backup. Sannan a ƙasa nan ga nan setting, nan ma za ka zo ka yi wasu 'yan sete-sete. To yanzu saura abu na gaba, abin da za mu nuna muku shine za mu nuna muku yadda za ka canza themes, yadda za ka canza themes a WhatsApp ɗinka.
Kamar yadda kuke gani, WhatsApp ɗinka zai zamo ya canja kala, yayi kyau sosai. To, kamar yadda kuke gani, har yanzu muna cikin GB setting. Abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa themes ɗin nan kamar haka. Da zarar ka taɓa themes ya buɗe ma, za ka daga sama nan za ka ga inda aka rubuta download themes ɗin nan, sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi, zai nuna maka themes kala kala. Kamar yadda kuke gani, ga nan wani themes. Yanzu wannan, kamar yadda kuke gani, ya yi hiding ɗin sunan chatting ɗina. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ga nan wani ma themes, za ka zo ka zaɓi wanda ya yi maka. Za ka gansu, ga su nan suna da yawa kala kala. Kowanne za ka zaɓi duk wanda kake so ka yi amfani da shi. Ga su nan kala kala kamar yadda kuke gani. Sannan a nan, bayan ka zaɓi theme ɗin da kake so ka yi amfani da shi, za ka zo ka taɓa kan install. Saboda haka ni yanzu ga theme ɗin da nake so na yi amfani da shi, kai tsaye zan taɓa install, zan taɓa OK, zan ɗan jira shi. To, kamar yadda kuke gani, ga shi nan yanzu themes ɗin WhatsApp ɗina canza. Idan kun lura, za ku kalla gaba ɗaya tsarin WhatsApp ɗin ya canza. Ga nan sunana nan ya nuna mun a saman nan. Sannan idan kuka duba da ƙasa nan, za ku kalla ga chatting ɗina, sannan ga group a ƙasa nan, sannan ga duk message ɗin da aka turo mun, sannan ga status ɗina a ƙasa, ga calling. Wannan shine hanyar da zaka iya canza tsarin WhatsApp ɗinka cikin sauƙi. Sannan za ka iya zaɓen duka themes ɗin da kake so cikin sauƙi ba tare da ka ɓata lokaci ba. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon.